Sashen Hausa na Muryar Amurka yake magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya. Baba Yakubu Makeri ne tare da Maryam Dauda da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na la'asariyar yau Laraba 22 ga watan Nuwamban shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Maryam da kanun labarai.
To Baba, ta yiwu a yau wato a yau Laraba za a sako wasu daga cikin mutanen da ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su a zirin Gaza sakamakon wata yarjejeniya da aka cimma. Dakaran Amurka sun kai hare-hare biyu kan dakaran da ke samun goyon bayan Iran da kuma cibiyoyinsu a Iraki, a cewar rundunar dakaran Amurka ta tsakiya. Ukraine ta faɗa a yau Laraba cewa Rasha ta harba jiragen sama marasa matuki guda 14 da wani makami mai linzami a sassan ƙasar a sabbin hare-haren da ta kai a baya-bayan nan.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa 'yan awarin ƙasar Kamaru sun kashe kimanin mutane 10 yayin wani hari da suka kai a kasuwan garin Bamanya.
A taimaka duk wata sanayyar da kuke da ita, ku kira kawai. Sun yi awon gaba da mutane, musamman 'yan makaranta da suke ta unguwar Ciki.
Haka zalika, a shirin za ku wani ci gaban tattaunawa da gwamnan Katsina Dr. Dikko Radda akan muhimman ayyukan ci gaba da gwamnatinsa take yi.
Muna nan muna ɗaukar bayanai na asibitocin da gare mu da suke da shi da wanda ba su da shi da abubuwan da ke karanci a cikinsu. Muna ɗaukar sahihan bayanai akan harkar ilimi, makarantu nawa gare mu, ɗalibai nawa gare mu, littafi nawa ke akwai, makarantu nawa ne, kujeru nawa ne.
Kamar kowace ranar Laraba, yau ma muna tafi da shirin Arewa a Yau na Nasiru Adamu El Hikaya, wanda a yau shirin zai duba muhimmancin koyawa makiyaya mata da matasan su sana'o'i, wanda hakan zai ba su zaɓin samun ƙarin hanyoyin samun kuɗin shiga. Amma yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Ta yiwu a gobe Alhamis za a sauko wasu daga cikin mutanen da ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su a zirin Gaza bayan harin da ƙungiyar mayaƙan ta kai a watan da ya gabata akan Isra'ila, sakamakon wata yarjejeniya da aka cimma da ƙasar Qatar ta sanar, wacce ta ƙunshi tsagaita wuta a kai hare-hare a Gaza tsawon kwanaki 4. Qatar ta ce Hamas za ta saki mata da yara 50, yayin da ita kuma Isra'ila za ta saki mata da ƙananan yara Falasɗinawa da yawa da ke tsare a gidajen yarin Isra'ila. Yarjejeniyar da aka sanar a safiyar yau Laraba na zuwa ne bayan shafa makonni ana tattaunawa a ƙarƙashin jagorancin ƙasashen Qatar, Amurka da Masar, a cewar wani babban jami'in gwamnatin Amurka. Jami'in na Amurka ya ce ana sa ran mutanen da ƙungiyar Hamas za ta sako za su hada da Amurkawa da yawa. Dakaran Amurka sun kai hare-hare biyu kan mayaƙan da ke samun goyon bayan Iran da kuma cibiyoyinsu a Iraki tun ranar Litinin, a cewar rundunar dakaran Amurka ta tsakiya. A cikin wata sanarwa, rundunar ta ce jiragen saman yaƙin Amurka sun kaddamar da hare-hare kan wasu wurare biyu a Iraki da safiyar yau Laraba agogon yankin, a matsayin mai da martani kan hare-haren da Iran da ƙungiyoyin mayaƙan da Iran ɗin ke marawa baya suka kai kan sojojin Amurka da dakaran haɗin gwiwa. Hare-haren na Amurka sun auna wata cibiyar gudanar da ayyuka da ƙungiyar mayaƙan Kataib Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran ke amfani da ita a kusa da Al-Anbar da Jurf al-Sakar, kamar yadda wani jami'i ya shaidawa Muryar Amurka. Mayakan Kataib Hezbollah na a cibiyoyin biyu, wanda jami'in tsaron ya ce sun taimaka wajen kai hare-hare kan sansanonin Amurka a Iraki da Siriya a baya-bayan nan. Binciken farko ya nuna cewa an kashe mayaka akalla shida a hare-haren biyu, a cewar jami'in tsaron. Ƙasar Ukraine ta faɗa a yau Laraba cewa Rasha ta harba jiragen sama marasa matuƙi guda 14 da wani makami mai linzami a sassan ƙasar a sabbin hare-haren da ta kai a baya-bayan nan. Rundunar sojan saman Ukraine ta ce makaman kariyarta na sama sun kakkaɓo dukan jiragen da suka auna yankunan tsakiya, kudu maso gabas da yammacin Ukraine. Nan take dai ba a samu rahoton barna ko asarar rayuka ba.
Rundunar sojan Ukraine ta kuma ce makami mai linzamin Rasha na X-22 ya fada a wani fili da ke yankin Zaporizhia ba tare da ya isa inda ya kamata ya kai ba. Ukraine ta bayyana jiragen marasa matuki da Rasha ta harba a matsayin na Shahed ƙirar Iran. Kuma harin na baya-bayan nan na zuwa ne bayan gargaɗin da Amurka ta yi na cewa ta yiwu Iran ta ba Rasha makamai masu linzami samfurin ballistic don amfani da su a yaƙin da take yi a Ukraine. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Amma yanzu bari mu faro rahotanninmu daga ƙasar Kamaru, inda 'yan awaren Ambazoniya na yankin masu amfani da harshen Ingilishin ƙasar suka kashe kusan mutane 10 a kasuwar Bamanya da ke yammacin ƙasar Kamaru. Sannan kuma suka yi awon gaba da wasu a jiya Talata a kasuwar ta mako-mako. Wakilin sashen Hausa Maimunatu Sadu ta aiko mana da ƙarin bayani.
Akalla sama da mutane takwas 'yan awarin Ambazoniya suka kashe a ƙauyen Baminyam da ke yammacin ƙasar Kamaru, sannan suka yi awon gaba da mutane sama da 10, sannan suka ƙona shaguna da dama a kasuwar Baminyam ɗin. Saurare waɗanda suka kasance shaidun ganau da yau kuma suka buƙaci a saka sunan su.
C'est vraiment chaud à Bamiyam.
Babu daɗi a Bamiyam, wallahi babu daɗi a Bamiyam.
Les Amba viennent de faire irruption au marché et avec les enlèvements, la moto paroissiale également est partie.
'Yan amba sun shigo kasuwa sannan sun yi awon gaba da wasu, sun ɗau babura da dama, babu daɗi.
Donc c'est grave.
Shi ma ɗayan yana kira da a taimaka musu. ‘Yan uwana, babu daɗi, a taimaka. Duk wata sanayyar da kuke da ita, ku kira kawai.
Oui, mes frères, c'est grave. Ils ont toutes les relations possibles, même si c'est le numéro même de Jésus, appelez.
Sun yi awon gaba da mutane, musamman 'yan makaranta da suke ta unguwar Nzumukiki da suke zuwa makaranta, duk sun yi awon gaba da su, sun ɗauke babura 50.
C'est grave, il y a les enlèvements, tous les enfants venant du côté de Vieux qui partaient à l'école, on les a tous enlevés. On a pris au moins 50 motos déjà à l'heure où je vous parle. Et n'importe qui au champ.
Mutane da suka kasance cikin gonaki sun tsere, haka zalika ma waɗanda suke zaune a gidajensu sun tsere saboda suna tsoro kar a ƙona su.
Même dans les maisons, on a tous fui parce qu'ils peuvent mettre le feu sur les maisons et ils risquent de mettre même le feu au marché. C'est très grave, mais faites seulement l'effort. N'importe quel appel, vous pouvez seulement y mettre.
Wallahi babu daɗi a ƙauyenmu.
Je vous en prie, c'est grave pour notre village.
Wannan mummunan lamarin ya zo ne 'yan makonni kaɗan bayan wani ɗanyen aiki da 'yan awarin Ambazoniya suka yi a jihar kudu maso yammacin Kamaru a gundumar New Layout Egbeko da ke garin Mamfe a yankin Manyu. Wannan harin ya yi sanadin mutuwar sama da mutane 25, ciki har da mata biyar da yara ƙanana, kuma mutane sama da tara sun jikata kuma sun ƙona sama da gidaje 15. Daga bisani gwamnan yammacin Kamaru Awa Fonka ya yi Allah wade game da wannan mummunar hari da ya afko a ƙauyen Baminyam da ke yankin Bamboutos, kuma ya bayyana wannan hasashen a matsayin na wucin gadi. Maimunatu Sado, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Duwala a ƙasar Kamaru.
To a gaida Maimunatu Sadu da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa da Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan kuma za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da ma Instagram. Yanzu ko ga Maryam da ci gaban labaran duniya.
Amurka da Philippines na gudanar da sintirin haɗin gwiwa ta sama da kan ruwa a yankin kudancin tekun China. Sintirin dai na zuwa ne yayin da ƙasashen biyu ke ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa, kuma a daidai lokacin da ake fuskantar ƙaruwa ayyukan China a yankin. Rundunar sojan saman Philippines ta faɗa a yau Laraba cewa jiragenta sun fara sintiri na haɗin gwiwa daga ranar Talata a kusa da Batanes, lardin da ke arewa maso gabashin ƙasar mai tazarar kilomita 200 kacal daga Taiwan, tsibiri mai cin gashin kansa da China ke ikirarin nata ne. Za a yi aikin sintirin ne har zuwa ranar Alhamis, kuma ya ƙunshi sojojin ruwan Amurka da na Philippines. Hakan dai na zuwa ne 'yan kwanaki kaɗan bayan da shugaban Philippines Ferdinand Marcos Jr. ya ce halin da ake ciki a yankin kudancin tekun China na ƙara zama da muni yayin da China ke ƙoƙarin yin tasiri a yankin wanda ƙasashe da yawa ke ikirarin nasu ne. Mutane uku sun mutu yayin da wasu uku suka ɓace bayan da aka samu zabtarewar ƙasa a wani yankin tsaunuka mai dazuzzuka da ya jiƙe sharaf da ruwan sama, lamarin da ya shafi gidaje a wani ƙauye da ake kamun kifi a kudu maso gabashin jihar Alaska da ke na Amurka. Zabtarewar ƙasar da aka kiyasta ta kai faɗin mita 137 ta faru ne da misalin ƙarfe 9 na daren shekaran jiya Litinin, a daidai lokacin da aka yi ta ruwan sama da guguwa a Kusa da Wrangell, wani tsibiri mai mutane 2,000 mai tazarar kilomita 250 kudu da babban birnin jihar. Masu aikin ceto sun gano gawar wata yarinya a lokacin da suka fara aiki, kuma da yammacin jiya Talata wani jirgi mara matuki ya gano gawarwakin mutane biyu. Masu aikin ceton suna amfani da kare mai sunsuno abubuwa da kuma jirage marasa matuki masu gano abu mai zafi don neman yara biyu da wani babba da ba a san inda suke ba bayan aukuwar bala'in.
A gaida Maryam da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. Yayin wata ziyarar aiki a nan Washington da gwamnan jihar Katsina Alhaji Dikko Umar Radda ya kawo, abokin aikinmu Muhammad Hafiz Baballe ya tattauna da shi akan inda aka kwana game da batun tabbatar da tsaro da kuma ayyukan kyautata rayuwar jama'a a jihar. Idan an tuna, a shirinmu da ya gabata, gwamnan Radda ya bayyana irin matakan da gwamnatin jihar take ɗauka akan barayin daji. A wannan shiri gwamnan Radda zai ɗora ne akan bayanai na matakan da yake ɗauka akan sauran fannoni da ke matuƙar buƙatar kulawar gwamnati, inda yake cewa.
Yanzu maganar da muke yi da kai yau, muna nan muna ɗaukar bayanai na asibitocin da gare mu da suke da shi da wanda ba su da shi da abubuwan da ke karanci a cikinsu. Muna ɗaukar sahihan bayanai akan harkar ilimi, makarantu nawa gare mu, ɗalibai nawa gare mu, littafi nawa ke akwai, makarantu nawa ne, kujeru nawa ne. Yanzu haka kuma muna nan shi ma za mu ƙaddamar da tsari wanda za a zagaya jihar mu baki ɗaya mu gano wa'annane mutan manoma na hakika, me suke yi, meye girman gonakinsu, meye abubuwan da suke. Duk garin da ka je baka da buƙatar ka samu matsala, da an ce ka nuna manoma za an san su manya, an san matsakaita, an san ƙananan manoma. So abubuwan nan duk dan ba abin tsarin ɗaukar bayanai da ya kamata a ɗauka shine muke samun matsala. Amma insha Allahu mun ɗauki hanyar, amma abin da za a lura da shi yanzu muka fara, kuma insha Allahu za a ga canji ƙwarai da gaske akan yadda ake tafiyar da al'amura a jihar Katsina.
To, jihar Katsina ita ce kusan take kan gaba a wajen noman auduga a Najeriya. Ban sani ba kowane irin tanadi kake ganin kun yi waɗannan manoma domin ganin sun ci gaba da riƙe wannan kambu a Najeriya?
Wato yau in ka je jihar Katsina, ba ma jihar Katsina ba, arewacin Najeriya baki ɗaya an ja baya ƙwarai wajen noman auduga. Dalilin kuma ja baya ɗin saboda rashin ingantaccen iri, sannan kuma rashin ingantattuwar kasuwar da za su sayar da audugarsu idan sun yi ta. Su wa'annan abubuwan sun zama matsala ƙwarai da gaske. Don haka a lokacin da muka zo muka yi ƙudurin aikin noma, muna kallon wasu abebai wa'anda ake noma wa'anda za mu ga suna da mahimmanci, mahimmancin kala biyu: mahimmancin ƙaruwar arziki ga shi manomi, sannan mahimmanci wajen ganin kasuwar da wannan abun gare shi, sannan kuma da abin da kuma zai jawo ma jihar da su manoman da suke yin aiki. So don haka kaga yanzu kamar maganar da muke, in ka kalli soya beans, za ka ga wani nau'i na Waken suya wani nau'in abu ne wanda ake amfani da shi a gida da ƙasashen waje.
waken suya.
Yana iya jawo mu manoma tattalin arzikin kuɗaɗe da za su shigo musu da ƙasashen waje. In ka kalli soɓon nan da ake magana, darajar shi a ƙasashe. In ka kalli kamar sesame, shi ma in ka ga darajar shi da ke akwai. Addugar kai ba ma wannan ba, ga shinkafa, ga alkama, wanda duk wa'annan abubuwa yanzu wasu abubuwa ne wa'anda suke kawo daraja da arziki da haɓakar tattalin arziki ga al'ummarmu. So suna cikin abubuwan da za mu ba muhimmanci, kuma a wuce zamanin da idan an noma abu shine manomi zai ɗauka ya saida, ya zamana cewa in an noma akwai 'yan ƙananan masana'antun da za su iya ɗan sarrafa shi ya ƙara daraja, maimakon a a kai shi kasuwa, kila kuɗin da aka noma shi ma ba za a maida ba.
Gwamnan jihar Katsina kenan, Dr. Dikko Usman Umar Radda, tare da tattaunawa da suka yi da wato Muhammad Hafiz Baballe, abokin aikinmu.
Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya saurare mu akan wato VOA Africa mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na yanar sadarwa voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu ko ga shirinmu na gaba.
Domin fa'are wada hargitsi da yawan ɓarna ba kariya.
Arewa a yau.
Masu sauraro, barkamu da kasancewa shirin Arewa a Yau da ke duba lamuran da suka shafi yankin Arewa mai jihohi 19, kama daga lamuran tsaro, kuncin tattalin arziki, gararan bar yara ƙanana kan tituna, tarbiyya, tarihi da sauransu. A sabon shirin zamu duba wani yunkuri da wata ƙungiyar raya al'adun Fulani, Fudeko a taƙaice, ta yi ne na bullo da koya makiyaya sana'ar hannu waje da kiwo da sayar da nono a matsayin farar dabarar sama musu madogara don zama a waje ɗaya. Hakanan da hana wasu matasan makiyaya a daji daga zarmewa da rashin samun kuɗin shiga da hakan kan sa wasunsu shiga miyagun laifuka da ke ɓata sunan Fulani.
Mun san wahalar da muka yi muka koya, insha Allah ba za mu yada shi ba. Za mu ci gaba da yin sana'ar mu. Kuma kuɗin da za mu yi da shi, gashi an taimaka an ba mu kuɗi masu muhimmanci wanda za mu iya fara sana'a da shi. In Allah ya kaddara ya sa mana albarka a ciki, zai ci gaba da yaɗuwa, muna sana'ar mu da shi. Gaskiya mun koyi darussa da dama. Mun koyi darussan iya abubuwa sosai. Duk wani abin da aka koya mana shi, an koya mana yin cake, kuma ina sa ran ni na iya shi. In ma saura ba su iya ba, ni dai ina tunanin ni kaina ni na iya. Su ma ina fata ina ga sun iya. Akwai yogurt, akwai donut, akwai meat pie, akwai egg roll da sauransu. Gaskiya inda hali za mu iya shigo gari don a dama da mu, kuma za mu iya yin shi a riga mu fito da shi birni mu kawo mu saida mu koma.
Masu jawabi a taron sun ce matuƙar aka koya wa Fulani maza da mata sana'a, to ko shanunsu sun ƙare ta hanyar iftila'i ko sacewa daga gaggan barayi, za su samu abun dogaro da zama a waje ɗaya maimakon gararan ba a dazuka.
Arewa zumunta ta mutu sai nishaɗi sai sharholiya sai alfahari da yawan kwafe, girman kai sai kwam.
Babbar bako a taron da aka gudanar a jami'ar jihar Nasarawa a Keffi, Dr. Ruqayyah Gorin, ta ce ko ba don wata barazana ba ma, yanzu zamani ya sauya, sana'a ɗaya ta gado ba za ta wadatar ba.
To lalle wannan abun taka rawa ne na gani wanda ya kamata a yabawa Fudeko, don sabili da abun da ya kamata mu gani, tunda zamani ya canza, harkoki sun canza, dole ne kuma ya zamanto Fulani an ba su muhimmancin abubuwan da ya kamata za su iya gudanar da rayuwarsu. Don yanzu haka a zamanin da muke ciki, kiwo ba zai yiwu ba. Akwai abubuwa da yawa da makamanninsa wanda suke bin kiwo. Don haka kamar yadda wasu mata a wurare suke sana'o'i, ya kamata ne a bawa matan Fulani kuma da yaran su sana'o'i, a ba su kuma daman da za su yi karatu, su ma su samu su yi wa kansu abun da kowa da kowa yake yi wa kanshi. Taron nan muhimmancin shi shine daga yanzu ya fara nuna wa Fulani mata da maza cewa ba sayar da nono ne kawai sana'a ba. Akwai wasu sana'o'i da yawa wanda za su iya yi a gidajensu, wanda kuma zai sa su su fahimci abubuwan da ya kamata yake gudana a cikin rayuwar ɗan adam, su fahimci kuma yadda za su yi su samu kuɗaɗen da za su samu su sayi abinci a gidansu kuma su riƙe yaransu. Da ko an san su kawai aikinsu su je su sayar da nono a kasuwa. To yanzu ko nono ma ina yake? Kuma yanzu yake buɗewa Fulani mata da yara ƙanana cewa ai ko akwai an sana'o'i da yawa da za a iya yi. To dan kuɗaɗen da yanzu aka ba su ba kuɗi ne masu yawa ba, amma kuma za a iya taimaka musu a wurare da yawa. Gwamnati suna da hanyoyi daban-daban, kawai da yake in ba ka yi karatu ba ko kuma ka san hanyoyin, yana da wahala ne da za ka samu kuɗaɗe. Amma duk da haka gwamnati suna sauwaƙe hanyuka, sun buɗe hanyoyi wanda za a iya a samu wa'annan kuɗaɗe da zai iya taimakawa mata wurin gudanar da sana'o'i. Ai akwai dalilai da yawa da yasa aka yi targeting Fulani. Na ɗaya, Fulani su ne wanda aka keɓe su, wanda makarantu ma ba sa ciki, gidaje ba sa ciki, a aikin gwamnati ba sa ciki. Makarantan in ka duba suna da ƙarancin makarantan, don sabili da yawa daga cikinsu ba su yi karatu ba, don a daji suke. Suna bin shanunsu ne, kuma suna bin nonon da za su tatsa daga cikin shanunsu su je su saya. Amma da yake zamani ya canza yanzu, dole ne a duba yanayin yadda za a yi a taimaka musu.
To wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai sa a taimaka musu, wanda zai gyara rayuwarsu kuma ya canja musu yanayin zamantakewa da wasu mutanen da suke tare da shi. Mata bai kamata a basu a baya ba. Mata su ne iyaye. Ba wanda za ka gan shi da rai yana raye yana yawo wanda ba mace ta haife shi ba. Don haka yana da muhimmanci a lokacin da gwamnati za su yi ko meye ne sai su rinka tuna mata, domin in aka yi wa mata an yi wa duka jama'a.
Hakanan ita ma mai taimakawa gwamnan Nasarawa kan noma da kiwo Khadija Adamu ta ce dabarar koyar da mata da rage wa maza zafin kai ne kuma ƙari ne kan tallar nono. Duk da ƙofa ce ta jefa matan a hatsarin rushewar tarbiyya.
To alhamdulillah, wannan ƙungiya tana nufin Fulani samu ci gaba ne da kuma dogaro da kai da kuma sami ilimi, domin ita rayuwar nan gaba ɗayanta zamanin da ake ciki baya iya haɓakar da komai ba sai da ilimi da kuma sana'a. Idan mutum na da sana'a na da ilimi, to ina ga daidai gwargwado a rayuwa zai iya dogaro da kansa insha Allah. Ai shi Allah ya ce tashin taimake ka. Duk abin da mutum ya sa a zuciyarsa, idan ka ga bai yiwu ba, dama mutum bai sa a zuciyarsa ba. Insha Allah a nawa ganin ba ko tantama ba shakka wannan abin zai dore bi iznillahi ta'ala. Ha za mu iya ƙoƙarin mu don mu ga al'umman Fulani, musamman mata da matasa, sun samu sana'o'i, saboda idan ka ilmantar da mace ɗaya, ka ilmantar da gari ne gaba da insha Allah. Matsayin mu na shugabanni za mu iya ƙoƙarin mu don mu tabbatar wa ina ababen sun kuma duk abin da ka koya mace ɗaya, ka koya ma gari ne gaba ɗaya, domin da ka samu mace tana da 'ya'ya biyar, shida, bakwai, wanda abin da ta koya za ta koya ma yannan 'ya'yan nata, su ma 'ya'yan da su koya ma wasu 'ya'yansu, su ma 'ya'yan za su koya ma su. Kaga wannan yana nufin gari kenan gaba ɗaya. Zamani ne ta canja, ba muna kira ga Fulani mu su daina dogaro da tallan nono kaɗai, saboda tallan nono ba shine kaɗai sana'a ba. Sana'o'i na da yawa a Najeriya, sana'o'i na da yawa a ƙasar nan. Saboda haka muna kira ga 'yan uwanmu, ba wai muna nisanta su da sana'an gargajiya, a'a, muna so su yi tunani akan a rayuwar da ake ciki fa yanzu nan zamani ne ta canja, ba a dogara da tallan nono kaɗai ba. Sai sa ake ta ƙoƙari don su yi ƙoƙari su koyi sana'o'in da suke cikin gari. Ba wai muna nufin mu raba su da sana'a ta gargajiya ba ne, muna nufin abin da ya taho na zamani a yi tafiyar da shi akan zamani. Ga su yogurt nan da ake shi ma nono ne, ba wani abu ne daban ne ake da nono ake yin sa. Saboda haka wannan yogurt din ne kadai ma shi ma sana'an nono ne. So shi yasa muke kira a gare su da su bi sana'an zamani. Da aka samu riga ɗaya fa sama da mutum 30, sama da mutum 40, ɗakuna, ba wai mutum da ɗakuna. So wa'annan rigagen da aka same su ba su da wasu wa'anda suke sana'a cikin wa'annan rigagen, dole sai sun zo cikin gari kafin su samu ababen da za su saya su je su yi amfani da su a gida. Amma kaga koyar da mata wannan sana'a zai sa a wa'annan rigagen ba sai sun wahala sun je cikin gari sayan wa'annan ababen ba.
Uban taron, Sarkin Nasarawa Alhaji Ibrahim Usman Jibrin, ya ce ribar sana'a ba ta misaltuwa.
Sana'a musamman na hannu babban abu ne. Kowa ya sani ko da ma an yi karatun boko din, gwamnati ba ta da damar ɗaukan kowa da kowa wurin aiki. Saboda haka yawancin sana'o'in hannu su suke tafiyar da tattalin arzikin ƙasa. So muna kira da babban murya ga 'yan uwanmu da suka samu wannan ɗauki su ci gaba da ƙoƙari fi sabilillahi, domin Allah ya ce tashin taimake ta. Muna fata gwamnati za ta ci gaba da kawo ɗauki ga wannan ƙungiya don a ci gaba da tallafawa jama'armu, da fatan komai zai ƙara ci gaba a kowane lokaci. Muna fata yadda aka fara wannan taro lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. Kuma manyan bakinmu da suka taho daga Abuja da lafiya, Allah mai da ku gidajen ku lafiya. Ɗan uwanmu su ma daga karkara da suka fito, Allah ya mai da ku gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ƙungiyar Fudeko ƙarƙashin Farfesa Sani Nana ta ƙudiri niyyar ci gaba da koyar da sana'o'in ga matan Fulani a ruga da kuma jawo maza makiyaya su ƙara da noma, renon ƙudan zuma da sauran hanyoyin samun kuɗin shiga na dazuka. Masu sauraro, da wannan za mu dakatar da wannan shirin. A madadin Muryar Amurka, ni Nasiru Adamu El Hikaya da na shirya kuma na gabatar da shirin ke cewa mu zama lafiya. Wassalamu alaikum.
To kai sai fa ku himmatu.
To madalla, a gaida Nasiru Adamu El Hikaya. Yanzu kuma lokaci ne da za mu kawo kaɗan daga cikin saƙonnin da ku masu sauraro kuka aiko mana ta hanyar imel.
To a yau saƙon Shehu Adamu Rijau, magajin garin Rijau, jihar Yobe, Najeriya, ya ce ga alama dai gwamnatin shugaba Tinubu ta zama gwamnatin cewa za a yi ba wai an yi ba, ganin yadda ake ta mana alkawarin abubuwa da dama, amma kuma a ƙarshe sai mu ji shiru. Allah ya kyauta. To shi dai alkawari kaya ne, kuma ita tukunya ana wanke ta ne saboda tuwon gobe. Shi kuma Isa Lawal Girgir ya fara da sallama, sannan ya ce yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas na kwanaki 4 da kuma musayar fursunoni, hakan abin a yaba ne matuƙa. Daga ƙarshe nake addu'ar Allah ya sa wannan yarjejeniyar tsagaita wuta ya zama ƙarshen yaƙin kenan. Sakon Hamidu Kalalabuwa, jihar Diffa, na cewa VOA Hausa, da fatan kowa yana lafiya. Ni har yanzu kukana akan tsadar rayuwa ne na ƙasar mu Nijar da Najeriya. Gaskiya talakawa suna cikin matsalar tsadar rayuwa. Ga rashin abinci kuma ga tsadar rayuwa. Haba jama'a, komai yayi zafi maganin sa Allah. Muna addu'ar Allah ya kawo mana sauƙinta. Amin summa amin. Sako na gaba kuma ya ce gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda, Katsinawa sun zaɓe ka ne domin ka zauna Katsina ka yi musu ayyukan ci gaba, amma sai gashi ka zama tamkar tsuntsu mai shawagi, yau kana wancan ƙasan, gobe a wancan, kuma duk tafiye-tafiyen cikin kuɗin Katsinawa ne. Sako daga Haruna Muhammad, shugaban ƙungiyar Muryar Jama'a. Sakon haɗin gwiwa daga Babandi Mamman Bandi tare da Ali Sarkin Yaƙin Nima da Tasiu Unguwar Tudu da Hamidu Kalala Wadifa ya ce harin kwanton ɓauna da mayaƙan Boko Haram suka kai a kan tawagar motocin gwamnan jihar Yobe abin fargaba ne. Hakan na nuna cewa har yanzu akwai sauran ƙalubalen tsaro a jihohin arewa maso gabashin Najeriya. Muna addu'ar Allah kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa a Najeriya da duniya baki ɗaya. Sakon baban gida AA Dogo Zurmi, jihar Zamfara, Najeriya, kuma na cewa lamarin tsaron jihar mu na Zamfara yana bani matuƙar tsaro. Kullum abu ya ci ya cinyewa, sai ruwa yake yi kamar wutar daji. Jiya Talata, jin kaɗan bayan gama sallar isha'i, 'yan bindiga suka haura cikin garin Ƙaura na Moda suka kashe wasu bayan Allah. Tsohon gwamnan jihar kuma ƙaramin ministan tsaron Najeriya Dr. Bello Matawalle da gwamnan jihar Dr. Dauda Lawal Dare ba su taɓa nuna damuwarsu ga al'umma ba, balantana talaka ya ji sanyi-sanyi, amma sun mai da hankalinsu ga harkokin siyasa domin cimma bukatun kansu. Ku sani idan aka kashe mu to babu waɗanda za ku mulka. Allah ya kawo mana mafita, amin. Mun gode, ku ci gaba da aiko mana da saƙonninku, mu kuwa mun yi alkawari iya gwargwado za mu karanto abin da ya sawwaka.
To madalla, da wannan ne kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amma a taƙaice.
To a taƙaice, ta yiwu gobe Alhamis za a sauko wasu daga cikin mutanen da ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su a zirin Gaza bayan harin da ƙungiyar mayaƙan ta kai a watan da ya gabata akan Isra'ila, sakamakon wata yarjejeniya da aka cimma wadda ƙasar Qatar ta sanar, wacce ta ƙunshi tsagaita wuta a kai hare-hare a Gaza tsawon kwanaki 4. Qatar ta ce Hamas za ta saki mata da yara 50, yayin da ita kuma Isra'ila za ta saki mata da ƙananan yara Falasɗinawa da yawa da ake tsare da su a gidajen yarin Isra'ila. Dakaran Amurka sun kai hare-hare biyu kan mayaƙan da ke samun goyon bayan Iran da kuma cibiyoyinsu a Iraki tun ranar Litinin, a cewar rundunar dakaran Amurka ta tsakiya. A cikin wata sanarwa, rundunar ta ce jiragen saman yaƙin Amurka sun kaddamar da kai hare-hare kan wasu wurare biyu a Iraki da safiyar yau Laraba agogon yankin, a matsayin mai da martani kan hare-haren da Iran da ƙungiyoyin mayaƙan da Iran ɗin ke marawa baya suka yi amfani da su, wato akan sojojin Amurka da dakaran haɗin gwiwa. Ukraine ta faɗa a yau Laraba cewa Rasha ta harba jiragen sama marasa matuƙi guda 14 da wani makami mai linzami a sassan ƙasar a sabbin hare-haren da ta kai a baya-bayan nan. Rundunar sojan saman Ukraine ta ce makaman kariyarta na sama sun kakkaɓo dukan jiragen da suka auna yankunan tsakiya, kudu maso gabas da yammacin Ukraine.
To masu sauraro, da haka ne muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan lokaci, sai kuma can da daddare idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shiri. Yanzu a madadin Maryam Dauda da ta taya ni gabatar da shirin da kuma Fiona Wamayi wadda ta shirya ta bada umarni. Sai kuma injiniyan mu ta wannan la'asariya Kila Williams. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake muku fatan alkhairi. Wassalam.
A dakaci shirin Yau da Gobe, shirin matasa.